Wani abin mamaki, idan kana sauraron gidajen rediyoyi, idan shekara ta shigo, za ka yi ta jin bayani akan bill. An fitar da miliyan kaza, biliyan kaza, za a yi kaza, shugaban ƙasa zai kaza. Har shekarar ta shiga ta fita, sai ka ga ba abin da ya canza na rayuwarku. Sai a shekara 20 ana gwada anguwarku, a ce za a yi muku titi. Shekara 20. Jama'a, tun 1977 muka tare a layinmu a can gangaren Muciya. 1977, da wayauna a lokacin tela ne ni, ana Festac 77. Tun da muka tare a layin ake gwada layin za a yi titi, har zuwa makon da ya wuce an je ana gwadawa. 77, shekara 30 da nawa? Shekara 36 ana gwadawa. Duk gwadawar da aka yi akwai kuɗin da za a fitar, kuma a wurin gwamnati a ce an yi. To ku duba irin wannan. To wai irin wannan wa'azin ne wai ba sa so. Sai a ce a aje a ɗauko wa'azin wane yana wa'azi akan kula da aure, mata su bi maza. Kaji macuci, shi kullum so yake ya zama ɗan gurguzu, mata dai su bi su. Ina fata an gane. Wannan shine kawai matsala jama'a. Kuma matsalar waɗannan matasan naku da ke zuwa suna yin karatu, duk an biye kawunansu kowanne. Wani an ɗan bashi fili, wani an ɗan sai mishi mota, wani an ɗan yi kaza, wani an ɗan yi kaza. Shikenan kwana biyu sai ka nemi ina yake, yaya, shikenan sun janye shi. Bari ku ji kalmar da suke cewa, cewa suke in Allah ya so ba za su sake yadda a sake yin Ja'afar da Albani a Najeriya ba. In ba ku sani bai, bari in faɗa muku. Haka suke cewa in Allah ya so ba za a sake Ja'afar da Albani a Najeriya ba. Suka ce dai waɗancan kam sun riga sun faru, amma ba za su sake kuskure. Don haka duk wani matashi da ya taso yana da hazaƙa, sai a yi marmaza a san yadda za a daƙile shi da dabara. Kana zaune sai ka ji an ce gwamna ya saka cikin hukuma alhazai. Kai da yake ba ƙauye ne sai kai ta murna, baka san a bakin imaninka da wa'azinka. Baka buƙatar sai ka je hukuma alhazai za ka yi wa'azi. Baka buƙata. Wa'azi za ka yi, ka samu kuɗin jirgin ka kawai. Kana dira maka ka sai lasifika ka, tun daga nan ka fara wa'azi har a sauka Arafa, ba wanda ya isa ya hana ka. Duk alhazan da ka ga dama tara su ka ce ku zo kai musu wa'azi. Shikenan. Dan in ka tafi za ka yi wa'azin ma a ƙarƙashin wata gwamnati, ƙayyade muku irin wa'azin, kuna ji kuna gani za a sa ku kusa alhazai su ɓata aikin hajjinsu. Ku je ku binciki ta taɓurzar da aka yi da su Muhammad bin Usman bana ko bara 2012. 24 hours before the time sai a ce alhazai su fito. Kafin lokacin fita sai a ce alhazai su fito. Kai kuma gwamnatin ce ta biya maka, nan haka kana ji kana gani babu wannan a karatu, amma sai kai wa'azi wai sai ka ce larura ce. Saboda haka wa'azin ma in ka bi ta cikinsu ba za ka yi na sunna ba, sai dai ka faɗi abin da suke so. Shi yasa duk shekara an suka gama mun dira sai su ce to bana kuma ta kwale musu da lasifika ta ina yawo, ba na shakka ka baka biya min kujera ba, ba ruwana da kai, in ka bani sadaka ba na so, amma za mu faɗi yadda annabi ya ce a aikin hajji. Shi ke shi ne sai a ce Albani ya zo ya raba kan mutane. Ku duba jama'a, wai a ce wa mutane su fita Arafa lokacin fita bai ba, haramun ne wannan. Amma haka ake yanzu, duk jihohi haka suke yi. Lokacin fita mu na bai ba, lokacin fita Muzdalifa bai ba, shikenan. In muka je sai mu ce a'a, manzon Allah ya hana, ga hadisi daga Jabir yana cikin Sahihu Muslim, kada ku fita, ku rabu da su. Sai a koma ce ya raba kan mutane, duk an haɗu, kaji an haɗu za a ɓadda mutane. Duk wannan yana daga cikin cin amanar mutanen. Malaman za a ɗiba sai a ɗibi waɗanda suke bara gurbi ne, waɗanda shi tsima ike yi, a sa sunan shi. In dai aka sa sunan shi, to duk fatawar da yake so shikenan. Wani ɗan takarar gwamna ya je ziyara wani malami a garin nan. Shi iya abin da yake faɗi, to su dai da Allah kujerun nan da aka saba kawowa na umara kada a manta da su in gwamnati ta zauna. Shikenan, shi kujeru da aka saba kawowa in gwamnati ta zauna ya ka a manta da su. Shine dividend na malanta, shine albarkan makaranta, su ci kujerar umara.
Saboda haka akwai aiki akan ku matasa, ku haƙura da talaucin, ku haƙura da yunwar. In Allah ya za ka yi arziki za ka yi, in Allah bai ba dama ba dole ba ne. Dan Fodiyo ya mutu bai je aikin hajji ba, darajar shi bata ragu ba. Annabi ya rasu ya aikin hajji sau ɗaya. Waye kai za ka ce duk shekara sai ka yi aikin hajji? Na daga cikin abin da ke wahal da ku, duk shekara ka ce sai ka yi. To in baka da halifa, har annabi ya zo duniya ya rayu sau ɗaya taɓa aikin hajji. Duk wanda ya ce annabi ya yi aikin hajji sau biyu, ka ce Albani ya ce ƙarya kake. Hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim daga Jabir. So ɗaya annabi ya taɓa yin aikin hajji. Umara ƙwaya huɗu annabi ya taɓa yi. Me kake tunani? Allah bai da buraka da zai kawo annabi ya hau? Mala'ika Jibril ba zai zo ya mishi sukutun ba ya goya shi a baya ya kai shi? So ka kwantar da hankalinka, kar su saka ka cikin ruɗani. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mala yake cewa wa minha.